Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Ya ɗan leƙo yana faɗin ya gode na fita, sai da na koma nake faɗa ma Laraba ashe wai mai gidan ya tafiya ne. Ta ce ikon Allah, kuma shine babu ko sanarwa haka. Na ce ba komai mama, ni dai Allah ya sauke ni lafiya shine addu'ata koyaushe, yanzu ban da lokacin komai a rayuwata. Nafisa ko a ɓangaren ta tun fafatawar da Siraj ta shige ɗaki sukuku tana kiran madam. Ta ɗauka ta ce, "Madam, kina ina yanzu?" Madam ta ce, "Wani matsala ne kuma ya faru yanzu?" Ta ce, "Wannan ɗan iskan ne yau ya zo gidanmu, baki ga yadda nake kaɗuwa ba. Don tsoron shegen mutumin nan nake a rayuwata." Madam ta ce, "Ke ki ɗebe wannan tsoron, ki nuna masa shi ɗin meye. Har yaushe za ki tsaya wani ƙanin miji yana baki tsoro kamar ki yanzu kuma?" Nan dai ta bata ƙarfin gwiwa akan zaman da zai yi a gidan kada ta sarara mai, don ta san AA ba zai yarda ba a yi mata wulaƙanci. Iyakata da shi in kai mai abin karyawa kafin ya fita. Idan ya dawo da dare kuma in kai mai, yau weekend ne bai fita ba, yana ɗakin shi kwance. Daga can yake jin dararrakunsu, ya sako ya samu wani buzu zaune yana sharara musu labari. Sai dariya suke kwasa. Saukowa ya daga sama tun kan bene yake faɗin, "Kai, me ya haka, su waye hakan kuma?" Gabaki ɗaya suka mai da kallon su gare shi har ya sauko ƙasa ya ce, "Wa'annan fa daga ina suke haka ne?" Ya nuna namijin ya ce, "Kai, tashi ka fice a cikin." Cikin ƙarfin hali ta ce, "Ya fice gidanka ne? Gidan ɗan uwana ne fa. Gidan ‘'yar uwata ne fa." Ya ce, "Okay." Belt ɗin jikin shi yake zarewa a hankali kafin buzun ya azamar tashi har ya make shi a ƙasa ko yana. Ya Nana shi a ƙasa ya fara kai mai belt da shuri, duk matan suka miƙe suka fara kururuwa. Ihun su muka ji ni da Laraba muna rige-rigen fitowa, abin da muka gani ya sa mu ja baya daga ƙofa. Nan muka tsaya kallon abin da ke faruwa. Sauran mazan da ke waje suna dafa shayi suka shigo gidan, nan ya haɗa da su ya ta aika musu shuri da bugu da belt. Hankali na ya tashi na fara roƙon shi ya haƙuri. Nafisa ko wuri ɗaya ta manne da ‘'yan uwanta suna ƙyarma. Yana huci ya nuna ta ya ce, "Sai na yi maganin ki a gidan nan, shegun karuwai kawai." Wani daɗi na ji a raina yau ga mai maganin shegu ya zo gidan. Juyawa ya wurina ya ce, "Duk waɗannan a nan suke ne?" Kai na gyaɗa mai, ya waro ido ya ce, "Duk wannan taron a gun mutum ɗaya yake? Mutum kusan 20 da wani abu." Eh eh, wani irin mutum ne shi da bai da tunani? Yaya gidanka zai zama happy family da wannan kwamacalar haka? Zai dawo. Zai dawo, za mu haɗu da shi a gidan nan. A daidai wannan lokacin ne Maryam ta shigo ta samu an gama rikicin yana musu sababi, duk suka shige ɗaki suka ɓuye. Faɗina muka shiga ba abin da muke sai labarin muna dariya. Muka ji an yi knocking ɗin ƙofa. Laraba ta miƙe tana dubawa, shi ne tsaye a ƙofa yake tambayar ina ina, ta ce ga ni a ciki, ya ce ki ce mata zan shigo. Ta juya ta faɗa min, da sauri muka gyara ya shigo da sallamar shi. Wannan karan ya canza kayan jikin shi zuwa jallabiya. Wuri ya samu ya zauna tun ban mai iso ba ya ce, "Madam, gurin ki na zo, sai dai na ga kamar kina da baƙuwa yanzu ɗin." Na ce ƙawata ce, ba baƙuwa ba ce ai yaya. Ya ce, "Good, zan so in tambaye ki wani abu game da gidan nan, da fatan za ki ban amsa yadda nake so ba tare da kin ɓoye min komai ba." Na ce insha Allahu yaya, idan na sani zan faɗa maka. Ya ce, "Good. Wa'annan su nawa ne a gidan nan?" Na ce gaskiya ban san adadin su ba yaya. Kai ya gyaɗa ya sake faɗin, "Kina gani sun kai how long a nan?" Na ce ban sani ba don ni ma a nan na same su gaskiya. Ya ce, "Kina nufin duk daɗewar nan suna gidan nan tare da ku?" Na ce i. Ya ce, "Wannan wane irin rayuwa ne haka? Ina mutum zai ji daɗin rayuwarsa a haka? Eh eh, wane irin mutum ya zama da bai da lissafi wallahi. Ɗan zaman nan mutanen nan suna takura min sosai. Ba dama mutum ya dawo da gajiya ya huta sai sun dame shi. Kada ki damu, zan yi maganin abin insha Allah." Maryam ta ce mun gode yaya. Wallahi da abin ya daɗi. Gidan sam babu kwanciyar hankali ko kaɗan. Ya ce kada ku damu. Ku ɗan bani time mu gani. Har ya dawo ya miƙe ya fita ya nufi ƙofar fita wajen gidan. Kiran wani buzu ya ce ƙidaya mishi su nawa ne a gidan nan. Na fito rakiyar Maryam yana zaune saman motar shi. Muka gaishe shi yake faɗin za ta koma ke? Na ce iya. Ce bari in sauke ta don ni ma garin zan shiga. Na yi mata sallama na fita. Gidan ya koma shiru kamar ba taron nan a cikinsa. Na ce wato soja ga wuta ga harbi, duk dole yau kowa ya nutsu ba don Allah ba. Ashe bayan sun fita ya bigi cikin Maryam ya ji komai na gidan tunda ya fahimci na ɓoye mai wani abu daga gidan da ke faruwa. Washe gari na yi baƙin course mate ɗina, tunda na yi aure zuwansu na farko kenan gurina, mun daɗe da su, sun fito na raka su za su tafi.
Lokacin motar AA ya shigo gidan, ban ko kalli inda motar take ba balle sannu da zuwa. Shi ma kallon mamaki yake aika min daga inda nake. Muka gama magana suka ja motar su. Muna dariya suka tafi, ni kuma na juya na shiga ciki, ban ƙara bi ta kansa ba kuma. Wai ashe hakan da na yi ya masa zafi. Ko da na shiga ban faɗa wa mama ya dawo ba, na shige ciki don yin sallar la'asar. Ina sallah ya shigo ɗakin, bai ko sauya kayan jikin shi ba. Muryar shi na ji suna gaisawa da Laraba a falo, tana mai sannu da zuwa. Ya leƙo ɗakin ina sallah, tsaye min a ɗakin, ni kuma da na ga haka ban yi saurin katse sallar ba. Sai da na gama addu'a na shafa na miƙe ina ninke sallayata a gurin. Muryar shi na ji yana faɗin, ke baki san na yi tafiya ba ne da baki iya yi wa mutum sannu da dawowa ba? Da za ka tafi ka faɗa min, da za ka tafi ka faɗa min? Ne maka Allah ya tsare hanya ne da za ka zo ka tsare ni yanzu? Allah dai na ganin ka, duk abin da kai a gidan shi ne gatana. Na faɗi ina nufar side drawer ɗina don ajiye kafet ɗin sallah. Ya ce kina nufin sai na biyo ki nan na faɗa miki zan yi tafiya? Kin min wulaƙancin da kika saba yi min, za ki gaida ni da dawowa ko me? Zama ne a bakin gadon ba tare da na ce mai komai ba. Ya ce kina ganin wannan rayuwar da kika ɗauka shi ne zai fishe ki a gurina ko me? Ni dai ban mishi magana ba, ya buga tsaki ya fita. A hasale na bi shi da harara tare da faɗin ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama kenan. Yanzu kuma wai laifina mutumin nan zai gani yanzu? Ban ma san kan girkin gidan ba yanzu tunda na daina bin komai. Falo na fito na samu Laraba, tana gani ta ce in ce dai ba wani abu ta ce kin yi ba kuma. Na ga mai gidan ya fita a hasale. Mama rabu da shi, rainin wayo yake sanya min. Wai ni ban mai sannu da zuwa ba. Lokacin da zai yi tafiyar shi ya yi sallama da ni ne balle yanzu in tare shi da dawowa? Ta ce ai da kin tare sa ɗin ba komai ba ne, aljanna kike kaiwa hakan. Mama, har zancen wani aljanna ake a gidan nan da babu tsari? Dole in masa haka mama, ai idan na gaida shi gobe ma fiye da hakan zan gani gare shi. Yana nufin zan zama bisa ne yana min wulaƙanci ina bin shi yana bin umarnin wata saboda ya gyara mata rai ne? Ya ƙi yin sallama da ni, ai ya san da ni a gidan. Wato yanzu hankalin shi ya fara dawowa gare shi. Idon shi ya buɗe, zai zo ya lallashi banza ko? Ko bana cikin matan da za su dinga bin namiji yana cusguna musu. Cikin nan ne kawai ya kawo min cikas a gidan nan. Ki dai yi haƙuri tunda ya sauko yanzu, ba ga shi har ya biyo ki ɗakin ki ba. Inda yana tsoronta ne ai ba zai zo nan ɗin ba ko yanzu. Allah ne ya karɓa mana addu'ar mu ya kawo sauƙin lamarin nan kurkusa har ya gane haka. Na ce bai gane komai ba wallahi mama. Ki bar ni da su kawai a gidan nan. Da na haihu sai an neme ni dan ba zan zauna ina cin wannan kashin ba. Da ƙuruciyata su ɓata min lokacina a banza. Sai dai iyayena da nasa su yi haƙuri tunda ba su ke zamar min ba. Ni ce na san abin da ake min, don haka ni zan wa kaina mafita a gidan nan. Abincin dare muka gama na ɗauka bayan na yi sallah na kai Siraj tare na same su zaune a falon sama ɗin, da gani dukkan su rayukansu a ɓace yake. Muryar Nafisa tana faɗin akan me za ki kawo min abinci? Akan me za ki Muryar Nafisa tana faɗin akan me za ki kawo mai abinci, a gurin ki yake ne ko me? Kai ya A gurin ki yake ne ko me? Ke ke zaman shi a gurin ki? Kai ya ke da zaman shi a gurin ki ya dama a rayuwarki? Ni ya Siraj na kawo wa abinci. Ke wa ya kira ki gun nan, ko an faɗa miki sa'anninki ne zaune a gurin nan? Siraj ya faɗi a hasale yana kallon ta. Ta ce amma dai ka san a gidan mijina kake ko? Ina da damar shiga ko ina na ga dama a gidan nan, ba wanda zai min shamaki. Ai na ɗauka gidan ubanki ne nan ɗin, ba ita ba, har ni sai da na waro ido waje. Ya nuna mata ƙofa ya ce fice min nan tun ranki bai ɓaci ba, ko yanzu in tattaka ki a gaban mijin naki yana kallo. Dan shi ya ɗaure miki gindin iya shegen da kike yi a gidan nan saboda samun wurin ya yi miki yawa, har kishiya kike son juyawa ko? Kallon ya ta dan ya magana ya ce Nafisa ki fita, kin san halin Siraj, tunda kika ji ya faɗi zai iya aikata miki abin da ya ce yanzu. Ta juya ya ce dawo, da sauri ta tsaya ya ce waye da girki ranar da ya tafi? Ta juya ya ce ta dawo, da sauri ta tsaya ya ce wace da girki ranar da ya tafi a cikinku? Kallo na yi na duka da kaina ƙasa ya sake maimaita magana shi, ta ce ita ce, dan ni ma ban san yayi tafiya ba. Na ce ita ce dan ni ma ban san yayi tafiya ba. Ya ɗago yana kallon ɗan uwan nasa tare da faɗin why brother, why ka bari hakan na faruwa a gidanka? Kan wannan mara mutuncin zaka watsar da matarka ta kirki ka kama banza can? Wannan da kake gani cin kasuwa ne ya kawo ta wurinku. Mun san irin case ɗinsu da dama. And kuma gobe-goben nan ina son duk taron buzayen nan su bar gidan nan tun suna ce da kansu, ko in tura a kwashe min su kaf wallahi. Ke kuma kin zauna wannan banzar tana juya ku.
Kamar ta samu waina daga yau ni Siraj na ce ki miƙe. Da ta miki tsiya ki kira ni, ina garin nan yanzu. Dama na san zuwanka nan ba alheri ba ne. An turo ka ne ka kore ni ko? To halin an turo ka ne ka kore ni ko ta halin ƙaƙa a gidan nan ba inda zan tafi, 'yan uwana kuma ba za su tafi ko ina ba tunda ina gidan nan. Ai ba kai nake aure ba, ɗan uwanka nake aure. Ya ce za ki gane ba ki da wayo. Ranan nan ma ƙyale ki ne don mijin naki baya kusa. Yanzu ya dawo a gaban shi zan tattaka ki son raina. Ganin yana magana AA bai ko ɗago kai ya kalle mu ba sai wayar shi yake latsawa abinsa kamar hankalin shi baya gurin diramar da ake yi. Har na bar gurin ina cike da mamakin wai shi AA wani irin mutum ne haka wanda baya iya yin kataɓus a gidansa. Ƙaninka ya zo yana shimfiɗa doka a gidanka kana zaune kana sauraro ba tare da ka furta wani magana ba. Har na kasa ɓoyewa na faɗa ma Laraba abin da ke faruwa, ta yi dariya ta ce ba za ki shiga tsakaninsu ba, tun suna yara an ce haka suke. Haka suka taso su uku da Yusuf da ya zama shi ma dangin gidan yanzu. Idan ma da ta matsa a kanta zai mai da haushin rashin mutuncin idan ta yi wa ɗan uwan nasa sai kun ji mamakin shi. Allah ne ya karɓi addu'ar mu ya jefo aikin shi nan kuma har ya zaɓi zama da ku. Mutumin da bai da sauƙi ko kaɗan kowa ya san shi da rashin mutunci ai. Washe gari ina ɗaki kwance na ji kururuwa yana tashi, muka fito ciki da sauri. Ashe Nafisa ne, shi ko yana tsaye murtuk da fuska ya sa baƙin glass cikin kakinsu na sojoji. Sai umarni yake bayarwa. Nafisa na faɗin sai dai ta bi su, ya ce ta fi nono fari amma yau babu buzun da zai kwana a gidan nan. Kaf mazansu da matansu aka kwashe a gidan karo na biyu. Ina fatan daga wannan tafiyar kada Allah ya dawo mana da su gidan kuma. Ranar Laraba ta yi ta aiki a falon, ya sa duk a kwashe kujerun falon aka saka wani su TV da komai na'ura aka canza na gidan. Nafisa tunda ta fita ban ji ɗuriyarta ba, haka shi ma mai gidan. Ashe wuri suka nema musu can wani unguwar da za su zauna. Sai dare bayan 10 ya shigo. Lokacin ni har na kwanta mun rufe fat ɗin ya zo yana ƙwanƙwasawa. Don wayata a kashe take tunda zan kwanta. Laraba da ke falo ta taso ta buɗe mishi fat ɗin, ya shigo yana faɗin tana ina? Ta ce tana ɗaki. A nan ya same ni kwance sai dai na farka daga barcin da na fara. Har kun kwanta? Ya ce i kawai na iya bashi amsa don haushin shi da takaici da nake ji a raina. Ya sa ba na ganin ɗan sauran girman shi da nake gani dama. Ashe abin da ni ban sani ba shine waya Siraj suka yi da Hajiya yana tambayar AA zai zo Abuja. Yana son sauka a gidan shi. Shi ne kafin ya samu wuri Hajiya ta yi murmushi ta ce, anya za ka iya zama a gidan ɗan uwanka yanzu? Ya ce saboda me? Hajiya ta ce gidan ya koma kamar tashar buzaye, kowa ya je baya marmarin komawa kuma. Nan dai ta kora mai duk halin da ɗan uwan nasa yake ciki, ya ce kada ta damu zai ma abin magani insha Allahu. Shi ne mafarin wannan tirjiyar da ya zo a gidan ya watsa kowa dan bai bar ta da kowa ba, ya ce idan tana son mai aiki a nema mata 'yar ƙasar nan. Ranar kam sun sha zagin su da danginsu kaf a gurinsu da ba suka tas Ranar kam sun sha zagin dangin kaf yadda suka rinƙa zage su. Ta sa AA a gaba sai da ya ba su wani gida nashi suka tare a cikinsa wai kafin su gama shiri su koma gida. Yanzu gidan AA tamkar babu kowa a cikinsa ne don shirin da gidan ya koma, wani lokacin muna fitowa falo a nan za mu zauna mu yi hira da mama. Sai yaran Nafisa da in ta fita ta bar su a gidan. Da farko da su take fita zuwa unguwa, daga baya kuma ban san ya aka yi ba take barin su gidan ta fita, haka za su wuni da yunwa sai idan ni na ba su abinci. Babu wani dogon shiri tsakanina da mai gidan tun wannan clash ɗin da ya faru, Yusuf ma yanzu ya ɗauke ƙafarsa a gidan. Gida nake son zuwa, na kai sati ina bin shi da zancen yana ja min rai akan zuwa na gida. Wai sai na haihu zan tafi. Na dage akan magana bai dai ban amsa ba kan tafiyar sai yau da ya dawo ya same mu a babban falon gidan muna hira. Samira ce ke ba mu labarin ina riƙe da 'yar gurin Nafisa a jikina abinci nake bata. Ya shigo kamar yadda ya saba idan ya dawo gurin aiki a kasalance muna gaida shi ya samu guri ya zauna. Ihsan ya tambaya mamansa ta ce ta fita tun da safe. Kai ya girgiza yana faɗin ina son ranar Friday ɗin nan zan yi tafiya. Sai ki shirya ku je gida ki duba su, kwana 3 is okay. Ya faɗa yana kallon fuskata, kwana 3? Wannan daɗewar da na yi ban je gida ba haka? One week dai ɗan dama-dama kenan. Ya ce idan za ki wuce kwana ukun ki fasa ki bari sai idan kin haihu. Tun ranar na fara shiri na shiga kasuwa da Maryam muka sai tsarabar da za mu kai gida. Tare da Mama Laraba zan tafi don barinta gidan ba zai yiwu gare ni ba.
Nafisa ba ta san da zancen tafiyata ba sai ranar da za mu wuce na je sallamar ta. Har ɗakin da na same ta na ce mu za mu tafi a yi mana gafara. Ta ce, na aike ki ne da za ki yi sallama da ni? Dariya ne na ce akwai rai akwai mutuwa, don haka ba don ke na zo ba. Na zo sauke nauyin haƙƙin maƙwabtaka ne gare ki, don haka na fito abina na samu mama a ƙofa tana jira na a waje. Muna fita na sami AA a gurin motar. Motar shigar shi ce ya ba mu za mu tafi da shi, nan dai ya ƙara jaddada wa direba da ya ja mu a sannu, kada ya gudu da mu. A raina na ce ka ji munafuncin maza, kamar wata wacce ya damu da ita a gidan. Abin mamaki har da Hilux na biye da mu a bayan mu ɗauke da kayan tsarabar da ya saya mana. Ban san da wannan sayayyar ba sai yanzu da motar mu zai tashi ya ce tsarabar ki na ɗayan motar. Ban samu godiya ba muka ɗaga daga wurin ina mamakin shi. Wai zai ganni da tarin arzikin nan ya ce wai ba zaman lafiya, ba wanda zai ganni da tarin arzikin nan ya ce babu zaman lafiya a gidan shi. Shi kenan ya gama ɗaure ni ta wannan fannin. Kai maza sun san takun sharri. Na ce dole in ja bakina in tsuke kan wannan matsalar nawa kenan don babu wanda zai yarda da wannan. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.